Fatawoyin Rahma.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Fatawoyin Rahma.
Sai ita kuma malam take cewa idan tana al'ada za ta zo da hantsi wajen ƙarfe 10 sai ta ɗauki, ba za ta ƙara zuwa ba sai washe gari da magariba. Shin take tambayar malam, za ta yi wanka ne ta ci gaba da sallah, idan ta dawo sai ta dakata? Saboda ta ji an yi bayani a shirin da ya gabata na cewa idan har cikin kwanakin al'adar ne, to za ta jira ne har ta gama tukuna.
Akwai wanda muka yi bayani, akwai waɗanda sukan sha pills na tsarin iyali wanda yakan canza zuwan jinin al'adar. Maimakon ya zo sosai sai ya riƙa zuwa a daddatse. To watakila sai ga ya wuce ma kwanakin al'adar, wato zama kwanakinta ba sa isarta. In tana kwana 3, watakila sai ta kwana 6, 7 ma tana al'adar. To kaga wannan duk sanda ya yanki za ta tsaya ta yi ibada ta, in ya dawo ta ci gaba. Amma idan ba wannan ba ne, tana da kwanakinta tsayayyu, kwana 3 take yi, a cikin waɗannan kwanaki in dai ba ta tabbatar da ta ga tsarki ba, to za ta ci gaba da zama har sai kwanakin sun yi, shikenan sai ta yi wanka ta ci gaba da ibada. Saboda haka wannan yankewar a dalilin mene? A dalilin ta sha wani fils ne yasa yake yankewa ya wajen awanni nawa bai dawo ba, ko a'a a ɗabi'ar haka jinin yake zuwa mata a cikin 'yan kwanakin al'adarta. Idan fils ne yasa haka, to kwanakin al'adar nata za su ƙaru daga 3, in 3 take ko 4, za su kai wajen 6 ko 7, don jinin ba zai zo lokaci guda ya fita ba. To kaga wannan duk sanda ya yanke za ta tsaya ta yi ibadarta, sannan in ya dawo ta ci gaba. Amma idan ya kasance ba filis bane, ba komai bane, haka yake, tana da kuma kwanakin da take, to sai ta haƙura ta gama kwanakin ta duka.